يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci a maraicen Talata 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 30 daidai ga watan 6 a shekara ta 2015 da lissafin miladiya. Har yanzu a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon hali, muna cikin abinda ko karanta abinda Malam Abdurrahman bin Nasir Sa'idi ya ambata mana na sharhin da kuma tafsirin qaulullahi tabaraka wa ta'ala: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Ƙarƙashin wannan aya, ɓangaren abin da ya shafi ƙaunullahi ta'ala ƙa'iman bilƙisti, shine malamin ya kawo mana maganganu masu yawa da kuma ta'akidin da ya yi da ƙarfafa maganar a ƙarshe da ya ce la ilaha illa huwal azizul hakim. Ƙarƙashin wannan malamin ya kawo mana cewa a cikin Alƙur'ani, ko a ce dalilai akan tabbatar da wajibcin imani da kuma cancantar Allah subhanahu wa ta'ala ga shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, kuma cewa shi ne wanda wajibi kowa da kowa da komai ya bauta masa. Ya ce akwai dalilai a ƙur'ani, akwai dalilai a hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangare guda, akwai kuma dalilai na hankali. Ya ce dalilan hankali ɗinnan su kansu mun samu cewa ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun fito mana da wannan abu, sun nuna mana shi ƙuru-ƙuru, sun bayyana mana shi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya shiryar da mu yadda za mu gane waɗannan dalilai ko kuma wannan haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi kaɗai cancanta a bauta masa. A jiya a ƙarshen abin da muka karanta na malam na magana ganin shi Malam Sa'idi, mun ɗan bi wasu ayoyi wanda za su tunasar da mu, su nuna mana girman wannan haƙƙi na Allah na tauhidi, cewa shi kaɗai cancanta a bauta masa.
Tare da cewa duk hankali ya yarda da wannan, musamman ta ɓangarori kamar guda uku ko biyu da malamin ya ambata, cewa za mu ga a cikin Alkur'ani waɗannan dalilai na hankali Allah yana tabbatar da cewa waɗancan abubuwa da ake bautawa wanda ba Allah ba, ko kuma ka ce duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, bai cancanci bautar nan ba, ba dan komai ba, ko in ce manya-manyan dalilai na hana shi cancantar a bauta masa shine ba su mallaki komai ba, ba su yi halitta ba, kuma sannan ba su mallaka wa kansu wani amfani ba da za su amfani kansu, hakanan ba su da ikon su tunkuɗe wata cuta daga wani. Sannan muka ɗauko misalai na waɗannan abubuwa, musamman dangane da maganganun da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan rashin ganin darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai dan tunasarwa akan cewa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na wanda ya fi kowa daraja, Allah ya gaya masa irin wannan magana cewa ya tsaya iya matsayinsa, kuma dama can Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keta haddi ya shiga haƙƙin Allah ba. Yawwa, wanda duk ya shiga haƙƙin Allah ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya laifinsa. Wani mutum ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya bashi matsayin Allah, wannan mutumin shi zai ansa wannan tambayar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda ya ɗauki wa haƙƙi, ya ɗora wa kansa wani abu na haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wanda nasa ne shi kaɗai. A ƙarshen waɗannan ayoyi da muka ji jiya, duk da yake ba mu ƙare ba, za mu ƙara wasu kamar guda biyar ko shida sai mu tsaya, saboda kawai ba shine asalin darasinmu ba, amma so nake in ja hankalinmu zuwa ga cewa maganganun Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana da kyau kowanne mumini ya riƙa bin su, yana kuma fahimtar su fahimta ta nutsuwa. A nutsu sosai a karanta maganar Allah, a ji me Allah ke nufi. Idan zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu annabawa irin wannan maganganu, to ya kamata ashe mu da ba annabawa ba mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu, mu mai da hankali akan me za mu faɗi dangane da Allah subhanahu wataala, kuma me za mu ƙudurta a zukatanmu dangane da haƙƙin Allah na wajibin abauta masa. Za mu ƙara da wasu daga cikin ayoyin. Daga ciki akwai wannan aya ta Suratu Hud, inda Allah subhanahu wataala ke cewa: "Wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli." Ko mu dora an rama karatun? Bismillah, ina zai fi daɗi a bakinsa ko? Kuma zai fi ratsa zuciya maimakon karatun Larabci kawai. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
قال رب.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Domin ji abin da Allah subhanahu ta'ala ya gaya wa Annabi Nuhu a matsayinsa na manzo na farko da Allah ya turo wa al'umma bayan sun auka cikin shirka domin su daina ta. Allah subhanahu ta'ala ya halakar da al'umma da ruwan tufana. Lokacin da ake halakar wannan ɗa na ciki, ba wai wani zancen ɗan baffa ko wani zaka ji suna wani tawili ba, ɗa ne na ciki wanda Annabi Nuhu ya haifa da kansa. Sai Allah ya halakar da shi a cikin waɗannan mutane waɗanda ba su yi imani ba. Shi ne Annabi Nuhu, kafin wannan abu ya bayyana gare shi na cewa idan fa mutum kafiri ne bai imani da Allah ba, To Allah ba ruwansa da alaƙar shi wannan kafirin da annabin da aka aiko, ba abin da ya haɗa shi. Don haka alaƙar Allah da bayi ta me? Ta imani da shi. Duk wanda bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba ruwansa da shi, ko dan annabin ne. Kun fahimci wannan zancen? Domin ga darasi a cikin nan daga bakin Annabi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi dangane da shi. Allah yana cewa wa nada Nuhu rabbahu, kamar da dai kuka ji ayar. Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa, faqala ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inna bani min ahli, dan nan nawa fa yana cikin ahalina. Ahli a wannan siyakin yana nufin atba, mabiya, mun gane? Amma shi a fasara Annabi Nuhu, ahli yana nufin ɗansa na cikinsa, domin yana cikin iyalinsa, mun gane ko? Wa inna wa'daka alhaq, kuma lalle alƙawarinka gaskiya ne, kai mun alƙawari zaka tsere da ni da iyali da ahalina. Ahali haka Allah ya amfani da ita. Wa anta ahkamul hakimin, kai ne kuma mafi hukuncin masu hukunci, hukuncinka yafi na kowa kyau, ma'ana ba ka yin abin da ba adalci ba, shi ne abin da yake nufi. Sai ya ce ƙala Nuhun, sai an ƙala kai ya Nuhu, sai Allah ya ce ya Nuhu, ya kira shi ya ce ya annabi Nuhu, innahu, ai shi wannan ɗan, laisa min ahlika, ba cikin mabiyanka, shi ake nufi a nan, ba cikin masu imani da kai. Innahu amalun ghairu salih, aikinsa aiki ne mummuna. A wata ƙira'an innahu amila ghairu salih, ya aikata aikin da ba mai kyau ba. Mana ashe kenan menene dalilin da yasa aka bambance Annabi Nuhu da masu imani suka koma gefe, wannan kuma duk da cewa ɗansa ne na cikinsa, amma kuma baya cikin wanda suke aka tserar da su? Menene shi? Aikinsa ba mai kyau ba ne. Me aikin nasa? Shirka. Yana tare da masu shirka, suna bauta wa gumaka, suna bauta waɗanda ba Allah ba. Saboda wannan Allah subhanahu ta'ala bai dubi ɓangaren cewa wannan ɗan fa Annabi Nuhu ne ya haife shi, don haka tunda dai kai kana da alaka da annabi, to kawai shikenan bari a tsayar da kai. Allah ba haka yake mu'amala ba. Kun fahimci wannan? Ba rikici a ciki? Sai ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Bari ma ku ji. Sai ce fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kar ka roƙe ni, kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Inni a'idhuka, kaga wancan fita isa, shi kansa ya isa wa'azi in aka gaya wa annabi cewa kar ka roƙi abin da baka da ilimi, amma sai aka ƙara inni a'idhuka, ine maka wa'azi, ine maka wa'azi, in ji Allah yake gaya wa annabi Nuhu, inni a'idhuka, ine maka wa'azi, an takuna minal jahilin, kul ka bari ka zama cikin masu jahilci, masu wauta, kar ka zama haka cikin ko marasa ilimi. Qala, sai annabi Nuhu da yake annabi ne na Allah, manzo ne na Allah, sai ce rabbi, ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ni ina neman tsarin ka, ina neman tsari, ya Allah ka tsare ni, min an as'alaka, inni a'idhuka, inni a'udhu bika, ka a'udhu bika, ni ina neman tsarin ka, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, a ce na roƙe ka abin da ban da ilimi a kansa, ya Allah ka tsare ni daga ma in roƙe ka abin da ban sani ba. Wa illa taghfir li, to kun ga ya yadda yayi kuskure kenan. Wa illa taghfir li, in baka gafarta mun ba, wa tarhamni, ka ji kaina ba, akun min al-khasirin, zan zama cikin tababbu. Shikenan ya rufe bakinsa, bai sake tambaya akan dan ba, a idansa aka halaka dan. To dan Allah wani waye kuma zai zo na kafafa shi dangin annabi ne, shi jikan annabi, shi waye? Duk jikantakarka ka bi Allah. Wannan shine, duk mutumin da bai bi Allah ba, ba ruwan Allah da shi. Da haka babu zancen mamaki dan an zo ana maganar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ba a imani ba, ka ji wasu suna cewa wai ai su kan manzon Allah ne. Wannan Allah ne ya faɗa, alaƙar Allah da wani babu ita idan ba imani ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine yake faɗin cewa ya kira danginsa gaba ɗaya, ya kira su zurriyar gidan wane da gidan wane da gidan wane, ya ce ba zan amfane ku da komai ba. A ƙarshe kira yarsa ta cikinsa Fatima binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da girmanta da darajarta yake cewa ba zan wadatar miki da ke komai ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma waye yanzu zai zo ya ce a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bar Allah, a je a kama Fatima ko a kama ƴaƴanta, shikenan a ce wannan shine abin da zai tsere da kai? Allah ba haka ake masa ba. Ka kama Allah, ka bauta wa Allah. In ba haka ba Allah ba ruwanka ko dan waye kai.
Wannan fa shine addinin musulunci, ba atifa ba. In kana zancen maganganu na atifa, emotion ɗinka da cewa a yanzu a kalli girman annabi, babu wanda ya sauke darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana da rai, wannan abin shine abin da zai faɗa, don shi ya zo mana da shi a Qur'ani. Ko an soke wannan abin daga Qur'ani? To yanzu maganar wani da wa'azinsa da kukansa shine zai sa a bar Qur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Qur'anin da a kama? To duk mai son gaskiya ya kama maganar Allah, ita ce gaskiya, babu ko kuskure a cikinta. Alaƙar kowa da Allah shine bawa ne. Tunda Allah Maɗaukaki ya fifita sunan da zai gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam shine abdu, bawa. To kuma wane ne zai nuna shi ba bawa ba ne har sai ya kafafa, sai ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya ce shi Allah ne, sannan a yadda da shi yana da matsayi? A kiyaye wannan abu, a koma Qur'ani a karanta shi karatun ta nutsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani. Ayoyin ba su kenan ba. Ga matar maganar matan Annabi Nuhu da abin nan da Annabi Lut, mun san wannan. Daraballahu mathalan lil ladina kafaru, wannan ba sai mun tsaya kanta ba saboda lokaci ba zai ishe mu ba. Daga cikin waɗannan ayoyi dangane da Annabi Ibrahim, Allah yana cewa wa ma amliku laka min Allah min shay, da yake gaya wa babansa ko wa ma amliku laka min Allah min shay. Haka nan al-Karim ibn al-Karim shine wa Annabi Yusuf yana cewa wa ma ughni ankum min Allah min shay inil hukmu illa lillah, ni ma ba zan wadatar da ku da komai ba, hukunci na Allah ne, ba abin da zan iya wadatar muku da shi. Don haka ashe kenan duk alaƙar ka da annabi ita ce kai ma ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya tsere da kai. Waɗannan su ma a gefen su suna da yawa. An makaranto mana aya ta gaba a suratul Isra'i: qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
To ga wata Allah subhanahu wa ta'ala ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, qul kace da su, ud'u ku kira, alladhina waɗanda, za'amtum kuke riyawa, min dunihi waɗanda ba Allah ba, ku kira su. In kun kira su ɗin ma, fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba su da iko, ba su mallaki yaye da kauda ad-durri cuta ankum daga kanku ba, wala tahwilan, ba kuma su da ikon haka, ba su mallaki ɗauke ta daga kanku su mai da ita zuwa wani wuri ba, ko su ɗauke ta kwata-kwata a neme ta a rasa, ko su juyar da ita zuwa kan wani, duk ba su da iko su waɗannan da kuke bauta wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce ula'ika allazina yad'una, waɗancan waɗanda wannan mutanen mushrikai suke bautawa, suke kiransu kenan, to su kansu yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, su da kansu suna neman wasila, taqarrubi kenan, suna neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan aya an saukar da ita kamar da Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito ko aka rawaito daga gare shi cewa akwai mutane da suke bautawa wasu aljanu, sai aljanun suka musulunta, sai mutanen suka ci gaba da bautawa waɗannan aljanu ɗin. To shine Allah ke ce da su ula'ika alladhina yad'unahum, ma'ana ula'ika alladhina yad'unahum ha'ula'il mushrikun, waɗancan waɗanda waɗannan mushrikan suke kiransu suke bauta musu, to su ɗin kansu waɗancan ɗin ula'ikan kenan, yabtaguna ila rabbihim wasila, suna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa yarju abko, sai Allah ya ce ayyuhum aqrabu, to da su da waɗannan su waye suka fi kusanci? Ga wannan suna bauta waɗancan, waɗancan ɗin kuma da ake bauta sun bar abin da ake bauta musu a kansa sun koma suna bauta wa Allah. Kaga waye fi kusa? Waɗancan ɗin sun fi kusa masu bauta wa Allah.
Kuma sai aka yi atsafin yabtaguna ila rabbihimul wasila, aka ce wa yarjuna rahmatahu, ƙari akan neman kusanci zuwa ga Allah, kuma suna fatan rahamar Allah, wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azabar Allah. To ya zaka je ka bauta wanda yake tsoron azaba? Mun gane da asalin zancen, wanda yake tsoron a azabtar da shi, dan me kai zaka je ka bauta masa? Kaga bai mallaki ya ɗauke maka bala'i ba, bal shi kansa gashi za a azabtar da shi inda ya ci gaba da wancan hali bai tuba ba. Kun gane ko? Za a iya azabtar da shi saboda ya tsaya ana bauta masa, shi kansa kuma dama can yana bauta wani wanda ba Allah ba. Allah sauke wannan kenan. Sannan Allah subhanahu ta'ala a suratul Ra'd yana cewa qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Wannan tunda ba tsawo ita ma mu bi ta mu tsaya iya haka, ba sai ka karanto mana ba. Qul, ka ce, afattakhadhtum min dunihi awliya, shin kun riƙi koma bayan Allah, ma'ana wasu waliyai? To kun ji lafazin da Allah ya amfani shi? Eh, me yake nufi? Auliya'u ya ce, haka Allah ya ce, ba ni na faɗa ba. Shin za ku riƙi wasu waliyai wanda ba Allah ba? Duk da nan ana nufin duk abin da ake bautawa, ake jibintarsa, ake bashi ibada, shi ake nufi da waliyin wannan mai bauta masa ɗin. To su yake nufi, ba na nufin istilahin ne waliyai, don dama in waliyi in na Allah ne dama bai cancanci a bauta masa ba, kuma shi ba dama ba zai kira mutane su bauta masa ba. In ka ga wani yana cewa a bauta masa ko yana da wata mu'ujiza, ba shi ba annabi ba, yana ƙarya yana nuna mutane wani abu, ko kuma mutane sun ruɗu da shi, a zo ana musu ƙarya a ce an ga wani zane a jikin bango a ce rawaninsa ne, su zo su yi ta shirme a kai da rashin hankali, to wannan gaskiya ba su san me suke yi ba. Allah maɗauki ya shiryar, Allah kiyaye. To Allah maɗauki ce shin waɗannan da kuka riƙe su wanda ba Allah ba, auliya, ku sani fa cewa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Nan ba zancen ku kuma ake ba, su kansu ba su mallaka wa kansu amfani ba. Yanzu wa zai iya rantsewa ya ce wallahi tallahi billahi waɗannan waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, zai iya rantsewa ma suna aljanna? Babu, ba wanda ya san halin da suke ciki. Matukar abin da za ka yi musu zato mai kyau shine ka ce kafin su mutu sun tuba, ba su mutu akan irin wannan abin da ake musu ba, ka ce muna fatan Allah ya gafarta musu, shine abin da za ka yi na kyautata zato. Amma in ba haka ba, duk mutumin da Allah, ko in ce duk mutumin da ya bari aka bauta masa yana sane, to dama wannan halakakke ne, ɗagutu kenan, kamar da mun san dai ta'arifin malamai akan me ɗagutu. To ga wata, karanto mana wannan musu. Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Al-Furqan ayata 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karanto ma farkon sura Tabaraka, ba laifi.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون موتا ولا حياة
ولا يملكون لأنفسهم
ولا يملكون لأنفسهم ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
ضرا ولا نفعا To kun ji waɗannan ayoyi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, mu duba mu gani. Bayan Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, albarkatu sun yawaita ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan da ya aiko ko ya saukar da alfurqana, alqur'ani mai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi, akan bawansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan me?
Liyakuna nadhiran lil alamin, dan ya zama wato lil alamin nadhira, ma'ana mai gargaɗi ga dukkan halitta. Wane ne Allah mai wannan siffa da ya saukar da alƙur'anin nan? Sai ce allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda nan ya siffanta kansa da siffofi biyar a wannan ayar. Allazi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Shine wanda mulkin sammai da ƙasa duka nasa ne. Ko akwai wanda zai ce nasa ne? Babu. Sannan bai riƙi ɗa ba, Allah ba shi da ɗa. Wannan dama ya ƙarrara shi a wurare da yawa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko? Yau ga sunan. A banda wannan kuma wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, a cikin mulkinsa ba shi da abokin tarayya wanda yake taya shi, tallafa mun nan ko tallafa mun can. Allah baya buƙatar wannan, kuma babu shi wannan din, ba wanda ya isa ya iya. Sannan kuma wa khalaqa kulla shay'in, kulla wannan kulla shay'in, duk wani abu. Don haka duk abin da ba Allah ba ya shiga cikin kulla shay'in. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kuma ya kaddara shi ya sa mishi gwargwado, gwargwado irin yadda Allah yake so. To bayan ya faɗi wannan matsayin nasa don a tsorata da shi, sai ce amma duk da haka abin mamaki, wattakhadhu min dunihi alihatan, ga bayi wasu irin mutane kaman dabbobi, ittakhadhu min dunihi, wannan mai siffofin nan Allah subhanahu wataala, waɗannan mutane sun riƙi min dunihi koma bayansa alihatan, wasu abubuwan bauta ɗin suna bauta musu. Me ya siffar waɗannan abubuwan bauta? Su kuma sai siffanta su da abubuwa shida. Siffar su bari mu ji. La yakhluquna shay'an, ba su halicci komai ba. Babu abin da zaka kawo wanda za a ce wani mutum da ake bautawa ko wani annabi ne shi ko wani waliyi ne ko wani mala'ika ko wata bishiya ko rana ko wata sun halicci wani abu. Da Allah ya tashi nuna musu ma cewa ba su halicci komai ba, sai gwada da ɗan ƙanƙanin abu. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lah. Ko ba kai ce musu ba? Lalle waɗannan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, ba za su iya halittar kuda ba ko da sun taru. La ilaha illallah. Ko sun taru, ka je ka tattaro inda za ka samu dama duk abin da ake bautawa, da wani ice, da wata bishiya, da wani mutum, ko waye shi, daga cikin wanda suka yadda ana bauta musu, a zo a tattara su wuri guda, a ce ku halicci kuda, wannan ya kawo ɓangare kaza, wannan ya kawo ɓangare kaza, wannan ya kawo ɓangare kaza na kuda. Lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la. Ba wannan ba kuma, saboda ƙarin nuna gazawa sai Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da kuda zai ƙwace musu wani abu, ku duba ku gani fa, kuda ya fusgi wani abu a hannunsu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya kwatowa daga hannun kuda ba. Ka samu wani wanda ake bauta masa ya riƙe mangwaro yana sha, kuda ya hau kai ya tsotsa ya tashi, ka ce ya kwato abin da ya tsotsa din ne ya dawo da shi. Misali, zai iya? Ba zai iya ba. To wannan shine matuƙar a nuna wa mutum kaskancinsa. To wannan sifa ta nawa kenan? A abin nan la yakhluquna shay'an. Na biyu, wa hum yukhlaquna, su ma halittar su akai. Dan adam ne mai kashi mai fitsari, ko ya mutu yana kabarinsa, an je an tsaya ana shehu wani shehu wani ba mu hasara kenan wannan. Yukhlaquna, halittar su akai. In ba haka ba kuma, in ma wani mutum ne aka sassako wani abu aka ce da sunansa, wancan dai mutumin ake tunani. Rana ce mutum yake bautawa, menene mutum yake, kowa dai ina jin mun san dai wannan maganganu ba sau ɗaya ba mun shayin su. To wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, sifa su ta uku kenan, ba su mallaka wa kansu, sai fara gabatar da cuta kafin amfani, saboda ya nuna cewa ba wai amfanar kai ba, abin da zai same ka ma ta hanyar wani ka tunkuɗe wa kanka ba za ka iya ba. Malam Shinqiti kamar da ya nakalto daga Al-Qurtubi yana cewa, kamar da Qurtubi ya fifita cewa wannan abin da ake nufi duk inda aka ce wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ko inda aka ce naf'an wala darra, to abin da ake nufi da darran shine la yastati'una daf'a ad-durri an anfusihim, Abinda ake nufi kenan. Shi ya ce wannan shine aqwa al aqwal wajen fassarar da malamai suka yi, a cewa ba su da ikon su tunkuɗe wa kansu wata cuta ko amfani, ba su da mallakar wani amfani su amfani kansu independently, kamar da muke faɗa. Mun ji guda uku siffofinsu. A sannan ya ce wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ba su mallaki mutuwa ba, ba su mallaki rayuwa ba, kuma ba su mallaki rayar da matacce bayan ya mutu ba, shine su tashe shi. Babu wanda zai iya wannan. Ka binciko duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, yana da maut tasa. Mautun nan abin da ake nufi ba ya zama kana da takobin da zaka zare ka kashe wani ba, wannan sababi kai amfani da shi. Amma ya zama wannan abin bautar yana da mala'ikan mutuwansa, yana da ajalinsa da ya buga wa kowanne halitta. Kaga dai na farko wannan ba zai iya ba tunda ba shi ya halicce su ba, mahaliccinsu shi ya halicce su, shine mai ikon wannan. Amma wanda ba shi da, wanda bai halitta ba, yaushe zai zo ya buga wa wannan halittun da ba nasa ba ajali, ya ce kai zaka mutu ran kaza, kai zaka mutu ran kaza, kai zaka mutu ran kaza, kuma ya turo mala'ikan mutuwa nasa ba na Allah ba? Suna da wannan? Ba su da shi. Wala hayatan, ba su da rayuwa, gudanar da rayuwar bayi ba su da shi. Wala nushura, haka nan kuma ba su da su tada wanda ya mutu. Suna da shi? To waɗannan siffofi na gazawa guda shida Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa waɗancan, to dan me za a ɓata lokaci ana bauta musu? Wannan daga cikin waɗannan ayoyi kenan. Mu ƙara dai kaɗan. Allah subhanahu ta'ala har yanzu a suratu Saba yana cewa qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin. Za ka karanto ko da ke saboda lokaci bar mana. Jazakallahu khairan wa burikt wa nafa Allahu bik. Allah subhanahu ta'ala yana cewa qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ka ce da su ku kira waɗannan da kuke riya cewa abubuwan bauta ne wanda ba Allah ba kuwa. Ga siffarsu, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Wasu malamai suna cewa wannan ayar ita ce ayar da ta yi isti'salin shirka baki ɗayanta. Kun san isti'sali? A tumɓuke abu tun daga tushensa, ta yi uprooting ɗin shirka kwata-kwata, aka ɓuɓɓugo tushenta aka yi watsi da shi. Wannan ayar mu saurara mu ji. Yace qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ba su da mallakar gwargwadon ƙwayar zarra. Malamai suna da fasarori da yawa na ƙwayar zarra, ko mafi ƙanƙantar abin da Allah ya halitta, ko misali wasu su ce kamar abin da ke ƙwaya ɗaya ta ƙurar da kake gani in ka buɗe ƙofar windonka da rana ko da hantsi kana tashi daga bacci, in ka buɗe za ga yiwu ƙura ta shigo ko? To ƙwaya ɗaya zarra ke. To waɗannan da ake bautawa, wannan wani daga cikin fasarar malamai kawai na gaya mana, a babu wani wanda ake bautawa wanda ba Allah ba da ya mallaki wannan ƙwayar zarra ƙwaya ɗaya, ka kamo ta ka ce gashi wannan ta wane ce ba ta Allah ba ce, babu. Mun fahimci wannan? Ɗaya kenan. Ma'ana kenan ashe duk a halittar Allah babu wanda ya taya Allah wajen mallaka, babu wanda suke sharing abin tare. Ya mallaki wani ɓangare, Allah ma ya mallaki wani ɓangaren. Ai dama ana samun damar ka ce kana da cewa ko ta cewa, in ji Bahaushe, kana da ta cewa a wata matsala ko a wani abun mallaka idan kana da wani ɓangare da ka mallaka a ciki. In ana kasuwanci, misali wani kamfani, wa ke da hannun dama ko ke da damar ka ya sa baki akan ga inda za a sa jari ko kada a sa? Shareholder, ko ba haka ba ne? Shareholder wanda yake ɓangare ne, yana da hannun jari kamar da ake cewa a zamani. Duk wanda ba shi da hannun jari yana da damar ya ce wani abu. To Allah subhanahu wata'ala a cikin mallakarsa ta abubuwan sammai da ƙasa gaba ɗaya, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa babu wanda suka mallaka tare. Da haka ba wani fili na wani tare da Allah, balantana a ce akwai shufu'a, babu shufu'a. Ko ai kun san shufu'a? Yawwa. To Allah dai babu wanda ya musharaka da shi wajen mallaka. Ɗaya kenan. Sai ce wa ma lahum fihi ma min shirkin. Wancan na yi kuskure, na farkon nan kore mallaka istiqlali ne, wannan na biyu shine na musharaka ɗin. Ma'ana a ce wani ya mallaki wani abu wanda ba na Allah ba ne, shine maganar farko. Ai kun gane ko?
Ma'ana a ce ga wani abu wanda Allah ya halicce shi, sai a ce wani ne daban wanda ake bauta wanda ba Allah ba shi ya mallaki wannan abun, ba na Allah ba ne. Kamar za a ce ga ɗan adam ɗin wani abun bauta wanda ba Allah ba, ga sama ta ɗaya wadda wani wanda ba Allah ba yayi, ko ga kuma wata ƙasa ko rairayi wanda wani wanda ba Allah ba ya mallake ta, ba ta Allah ba ce. Wannan kuma na biyu ya ce wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su kuma da tarayya a ciki. To nan ne maganar sheya Honda da me take shigowa. Kun gane wannan zancen da ne ɗazu? Ku dawo da shi nan wuri. Wannan shi mataki na biyu ko? To sai ya ce wa ma lahu minhum min zahirin, kuma ba shi da wani. Kun ji, ku saurari wannan larabcin. Wa ma lahu, lahu wannan damirin nawa wake kuma? Allah. Ma'ana shi Allah ba shi da minhum daga cikin su, suwa? Su wanda ake bauta wanda ba Allah ba, min zahirin, min din ta ƙara ta tawahulin nafi ce, ta ƙara zurfafa kore abu babu shi. Ma'ana kenan ma lahu minhum zahirun, ko asalin kamar magana kenan. To aka sa min din ta ƙara tawagguli wajen wannan nafi, ta ƙara zurfafa nuna cewa babu wani sofanan abu ɗaya da wani yake taimakawa Allah a ciki. Me yake nufi a nan? Ma'ana Allah ba shi da wani mai taimaka masa a cikin waɗannan abubuwa ɗin. Kun ga kenan an kore abubuwa nawa? Uku. Da mallaka istiqlalin, ko a ce ga wani ya mallaki abu kuma ba na Allah ba ne, akwai shi? Babu. Na biyu, a ce ya mallaka tare da Allah, nasu ne su biyu ko su uku, akwai? Babu. Na uku, abin na Allah ne amma sai da Allah zo dan riƙe min nan, ka taimaka min nan. Kun fahimci nan ba zancen mallaka ba kenan, zancen tayawa, a taya Allah wani abu. To duk Allah ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan wanda ake bautawa wanda suke yin wannan abu. To yaya Allah ya nemi mana wannan baiwa, ya mallaka shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a mallakan nan, baya buƙatar taimakon kowa, kuma a zo a ce za a ɗauki bauta a je a kai ma wani wanda ba shi ba? Gaskiya ba a kyauta ba. Mafi ƙarancin abin da zaka faɗa kenan, ba a kyauta ba. A ƙarshe sai ce wala yamliku shafa'ata indahu illa liman adhina la. Kun ga bayan an kore mallaka istiqlalan, an kore shirka, an kore taimako, saura me? Me wani yake da shi? Ai kila in wani yana da fada ne a wurin mamallaki, sai ya zo ya ce a ceci wani, ko? To sai Allah ya gaya musu, kar ku tsammanin waɗannan bayan an kore ku daga su kuna da wani abu na ceto. Sai ce wala yamliku shafa'ata indahu illa liman adhina lah. Haka ne ko? Allah ya ce babu wanda ya mallaki ceto a wurinsa sai ga wanda shi ɗin Allah ya ba da izini gare shi. La ilaha illallah. Yanzu akwai wani abu kuma da ya rage? Ba mallaka, ba shirka, ko ba tayawa. To abin da zaka iya rabawa ka ce kai kana dan gida ne, bari ka je ka roƙa a yafe wani, Allah ya ce ba ruwanka. Shi ne zai zaɓi wanda zai yafe, zai ceta, sai a kira ka a ce to kai zo ka yi ceto. Wannan ɗin kuma sai an baka izini kai a matsayin mai yin ceton, shi ma sai an ba da izinin a cece shi. Kun ga kenan wa ya mallaki komai? Allah ne. To don me za a je a roƙi wani wanda ba Allah ba? Don me za ka tsaya akan kabarin wani mutumi ka ce ya wane kai min kaza? Sai an muku magana sai mutum ya ce wai tawassuli ne. Wannan ba tawassuli ba ne, shirka kenan, aina shirki. Qur'ani ne faɗa, ba wani zancen Ibn Taymiyyah ko Ibn Abdul Wahhab ba, duk ƙarya ne mutane suke faɗi wannan. Karanta Qur'ani ka fahimce shi, zaka ga cewa maganar Allah kenan. Duk wanda ya bauta wani wanda ba Allah ba, ya roƙe shi abin da ba mai iya shi sai Allah, to ya bauta masa kuma shirka, ya fita daga addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Sannan ya ce innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Kai, Allah da iko yake. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, su ake gaya masu bautawa wani wanda ba Allah ba, waɗannan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaka muku arziki ba, ba wanda ke ci da ku. Ko akwai wanda zai da'awar yana ci da wani bawan na Allah? Ko akwai wani bawan saboda tsabar son ubangidansa da yake bauta zai zo ya ce ni wane ne yake ban arziki? Sai dan kangarewa da tsabar tsiya da rashin kunya, kamar da wani zai faɗa yanzu ya waƙa ya ce wane wai shi ya halicce shi. Kun taɓa ji ko ba ku ji ba? Har ya ɗauki wannan wanan ma ya ce shi Allah ne, ya ma ƙara ɗaukaka shi, ya ce wai uban Allah. Kun taɓa ji ko ba ku ji ba? Wallahi ba ni na faɗa ba, haka suka faɗa.
Sun ce shehu wane shine uban Allah, kuma akan shiru a wannan duniyar tamu. Allah ya bar mu saboda tausayinsa, bai kife duniyar ba. Kuma ga irin maganganunsa ba, kudu abin da muke karanta wannan su ne maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kenan, sai fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki inda Allahi, a wurin Allah, wa abuduhu, kuma ku bauta masa, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ko godiyar an hana ka je ka gode wanda bai maka komai ba, to ballantana wanda za a zo a ce ba ma godiya ba, bauta ce. Allah subhanahu ta'ala a wata ayar, wannan karanto mana ita, ko da ke dai duk dai bari mu ƙyale ka lokacin, saboda ba za mu koma mu karanta littafin mu, ko akwai lokaci? To ba laifi ne, ai duk a cikin karatun muke. Allah subhanahu ta'ala yana cewa a suratu Fatir: zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah ubangijinku, wanda aka faɗi sufofin nan nasa a baya, to shine Allah ubangijinku. Lahul mulku, mulki nasa ne, shine sarki, shine mai iko, mai ƙasaita baki ɗaya tasa ce, shi ya isa, babu wanda ya isa. Sai ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda ku kuke bautawa wanda ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki qitmir ba. Zan zo mana bayani. In tad'uhum, in kun kira su, kun roƙe su, ma'ana kun ce ya wane kai mana kaza, la yasma'u du'a'akum. To nan kun ga tunda an yi zancen sama'i, abin nan du'a wace iri ce? Matsala ce ko ibada? Du'a'u matsala ce, duk da cewa ta tadammanu du'a al-ibada. In kun kira su ba za su ji kiran da kuka yi ba. Yanzu idan mutum ya je tsaya a kabarin wani ya roƙe shi, ya wane, ya shehu wane, ya wane wane, kai mana kaza, kai mana kaza, na kabari mai yana ji? Shi a aƙidarsa malamansa sun yi ƙarya, sun gaya masa cewa wannan ɗin yana ji, kuma ƙarya suke. Yau amma Allah ya gashi abin da Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗi wannan, wanne za ka ɗauka? To in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun roƙe su ma ba za su ji ba. Walau sami'u, kai ko sun ji abin da kuka kira su, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba, ba za su amsa ba ko sun ji. Sai ce kuma wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ran tashin alkiyama kuma za su kafirce wa shirkar da kuka yi musu. Da Allah wani ya zo ya ce ai gumaka ake nufi, wani ma malami kana jin yanzu yana zancen shirka sai ce dodo, wai dodo, bautar dodo shi ake nufi da shirka. Allah sauƙi. Wannan su suke halaka mutane, su ɗora su akan abin da ba daidai ba. Suwa yanzu abin nan ice da ake sassaƙa ai gunki da shi, a zo ana bauta masa, shi ne zai zo na kafircewa mutum ran tashi alƙiyama? Ko mutumin da aka sa wa sunan wannan icen? Kun gane zance na ko ba ku gane zance na ba? Allah ne ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ran tashin alƙiyama su wanda kuke bautawa ɗin nan za su zo su kafirce wa shirkar da kuke musu. Wanda aka bauta zai zo ya ce kai, ban yadda da abin da ka yi ba na bauta min a duniya, ba ni ba ne, ba ruwana da kai. Haka za su faɗa, in ji Allah subhanahu wataala. To dutse ne zai faɗi wannan, ko ice ne zai faɗi wannan, ko sassaƙe? Ai dama waɗancan gumaka da aka sassaƙo, su Lata, su Uzza, su Manata, su Yaghutha, su Ya'uqa wa Nasra, dama menene su? Sunan mutane ne, mutanen kirki ne bayan Allah da suka mutu, sai masu san su, mutanensu, ɗalibansu, masu kishinsu, masoyansu suka sassaƙo mutum mutumi irin surarsu, sai suka aje wai don su riƙa tuna su. A hankali a hankali kuma aka koma ana bauta musu. Wannan shine asalin duk gunkin da ake bautawa. Ba wai dan saboda mutum ya yadda wannan icen da ya sassaƙo ya kafa a gabansa ya yi wani abu ba, shi ya halitta ba. Duk wanda ka tambaya zai ce maka ai ba shi ya halitta ba. Kun gane wannan zancen ko ba gane? Amma a sharri irin na masu wannan na yanzu, sai ka ga suna cewa wai ai duk wanda ka roƙa idan dai ba ka yarda shi Allah ba ne to ba komai. Ma har Khomeini yana cewa wai ko dutse idan ka bauta masa, ka roƙe shi, kana itikadin zai amfane ka, to ba komai. Inda wai laifi yake zuwa shine idan ka ɗauka wannan dutsen shine Allah. Tun dan Allah ba a koya mutane su je su shirka ba. Shi yasa za ga yanzu yan shi'a zai zo sa hoton da suka zana Da sunan wai shine Husaini radiyallahu ta'ala an, sai ya sa hoton a gabansa sai ya sujada. Ni na ga wannan da ido na. Yayi sujada har goshinsa ya sa a ƙasa yana bauta wai Husaini ne wannan. Duk wannan ita ce shirka, bautar gunki, fita daga addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To shine Allah madauke ke faɗin wannan, walau sami'u mastajabu lakum. Me ake nufi da qitmir? Ba mai dabino a nan ko? In ka ɗau dabino, dabino ne. To wani ho ina ce ko lokacin ne yau. In ka ɗau dabino ka ɓare shi, ai akwai ƙwallo ko? Kafin ƙwallon akwai wani farin ƙyalle da aka zagaye shi da shi ko? Wani farin abin nan, me ake ce masa? Ya baya zawa ba. Wannan dai ba dama ba ku da dabino abin nan. A Hausa ba mu da shi ko? To wannan farin abin da ya zagaye ƙwallon dabino shi ake cewa kitmir. Kun gane? Kitmir shine wannan. Da yake Allah yana magana ne a Qur'ani da Larabawa, Larabawa sun san sirrin dabino ciki da waje. Da haka sun san me kitmir. To sai ce waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmiri, ba su mallaki, babu wani gunki da ake bauta, babu wani mutum da ake bautawa ko shehi ko wane ne wanda za a ce ya mallaki qitmir wanda ba na Allah ba. Mallaka istiqlalan shi ake nufi ana. Akwai a wasu wuraren za ku ji an ce wala yuzlamuna fatila, Suratul Nisa'i ko? Menene fatil? Shi kuma idan ka juya shi ƙwallon dabino ka fuskanci shi daidai inda billansa yake tsakiyar nan, ai akwai wani zare kuma da zaka iya janye shi daga tsakiyar. To wannan zaren shi ake ce ma fatil. Shine inda Allah ke cewa wala yuzlamuna fatila, mutane ba za a zalunce su ba ko da gwargwadon wannan fatil din ba za a zalunce ka ba. A wani wurin Allah ya ce wala yuzlamuna naqira. To naqir din shi ma a jikin dabinin ne, koma bayan dabinin. In ka duba bayan dabino ba akwai wani ɗigo ba, to ne shine naqiru. To waɗannan abubuwa duk Allah subhanahu wataala ya gaya mana, waɗannan da ake bauta wanda ba Allah ba, ba su mallaki wannan ba. To dan me ko mutum zai bata lokaci a ce ya zo yana bauta musu? Allah sauƙi, ba mu karasa ba. Wa qala azza min qa'ilin wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Wannan zancen shafa'a ne, cewa waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, ba su mallaki ceto ba. Wane ne zai samu ceto? Illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida ta gaskiya. Waye malamai sun fassara wannan ma'anar shahida bil haqqi, ai shahida bi an la ilaha illallah, shine al haqqu. Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah to shi ya cancanci a cece shi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, alhali suna sane. Shi yasa malamai suka kafa hujja da wannan aya akan ita ce hujja akan sharadin ilimi a la ilaha illallah. Illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaidi la ilaha illallah wa hum ya'lamuna ma'ana la ilaha illallah. Kun gane wannan? To sannan shi walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, ba su halicci komai ba, babu wani abu da zaka kawo da za su ce sun halicce shi. Wa hum yukhlaquna, su aka halitta. Amwatun, su matattu ne, ghairu ahya'in, ba su da rai. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su san ma ran da za a tashe su ba. La ilaha illallah. Wanda bai san ran da za a tashe shi ba, ya za a tashi, zai tashi wani ko ya bashi rai ko ya masa wani abu. Wa qala jalla thana'u ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Wannan mun yi shi, mun karanta. Sannan akwai ƙarin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati. Ara'aytum, Allah na tambaya cewa ka gaya wa manzo Allah sallallahu ka gaya wa su mutane, ara'aytum ma'ana akhbiruni, ku bani labari, shuraka'akum, waɗannan abubuwan da kuke bauta, kuke tarayya, kuke sa su abokan tarayya da Allah, alladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke bauta wanda ba Allah ba, aruni ma khalaqu, ku nuna min abin da suka halitta. Akwai wanda zai iya wannan? Aruni ma za khalaqu, ku nuna min abin da suka halitta.
Am lahum amina aruni madha khalaqu min al-ardi, anan duniya a bayan ƙasa ku nuna mun abin da suka halicce shi. Am lahum shirkun fis samawati, ko ku suna da tarayya a sama, tunda nan a ƙasa dai ku masu shaida ne. Ku duba hikimar Allah a Qur'ani. A nan ƙasa sai aka ce ku nuna mana in akwai, don za ku iya ganin in akwai ɗin, ko ba haka ba? To babu. Can kuma a sama ko suna da abokan tare, ko suna da shirka tare da Allah, suna da tarayya da Allah wajen mallaka wani abu a sama, fis samawati, wannan babu. A wata ayar, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli, ituni bi kitabin min atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim mene ghafilun. Shi ma wannan ku duba ku gani, ba su halicci komai ba, ba su kuma da wani abu na ilimi a nan sama da su ƙasa da suka san shi wanda Allah bai sani ba, duk Allah ne ya sani. Sannan ya ce duk mutumin da ko babu mutumin da yake ɓatacce, ku ji maganar Allah, wa man adallu ai la ahada ashaddu dalalan, babu wani wanda yake ashadda dalalan, yafi kowa bata, mimman fiye da wanda yad'u min dunillah, yana bauta wani wanda ba Allah ba. Mun sha faɗar wannan, duk inda kaga min dunillahi, in aka ce yad'u aka ce min dunillahi, to ana nufin du'a ibada, ma'ana ya bauta masa. Duk wanda ya bauta wani abu wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu, wannan abun wanda ba zai iya amsa masa ba, ila yawmil qiyamati, ba zai amsa masa ba har tashin alkiyama. Duk tsayawar da mutum zai yi, sai dai idan aljani ya so ya batar da kai, ya zo a surar wannan da ka je kabarinsa kana bauta masa. Kamar da mu karanta a darasin Alfurqan, ko Malam Ibn Taymiyyah ya gaya mana, akan yi wannan dan a batar da mutane. Sai aljani ya zo kabarin wani ya buya, ko da ma ba ganin sa ake ba, masu bautar wannan mutumi a kabari su zo su ta roƙe-roƙen su, sai su ga mutumin ya fito ya tsaya a tsaye akan kabari, ya ce to je duk an ba ku abin da kuke so. Sai su dawo su ce wallahi tallahi mun ga shehuwa ne, mun roƙe shi kuma ya amsa mana. To wannan aljanu suna yin wannan dan su ƙara batar da batattu. Allah shiryar da batattu. Yace wahum an du'aihim ghafilun, kuma su gafalallu ne dangane da wannan bautar da suka yi musu. A hal Allah madauki ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa hum wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan kuma aka tada mutane dan tashin alkiyama, za su zama abokan gaba. Duk wanda ka bauta masa, karka ya tsammanin kuna shiri. Daka ashe wallahi mutum ya rabu da duk wani shehi da duk wani mutum da zai ce ya ɗauke shi a matsayin Allah yana bauta masa a wannan zamani, ko wani imami ko makamancin wannan, kai kowane ne ma wanda ba Allah ba ka ɗauka kana ba shi matsayin ubangiji, ko rabu da shi tun yanzu. Ran tashin alkiyama zai fito ya ce wallahi ƙarya kake, ba ruwana da kai, ban ma san ka ba, ban taɓa zuwa ma Najeriya na ganka ba. Haka zai faɗa. Ku yi kace kace da shi. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To dole mu bar waɗannan abubuwan haka, ayoyin suna da yawa, dukkaninsu dai suna bayani ne akan wannan asalin. Na fita ne daga wannan don ƙara nuna mana muhimmancin, ni dai a ɓangaren abin da na fahimta, muhimmancin mu karanta Ƙur'ani mu riƙa fahimtarsa. Ayoyin nan ba wai dan ba ku san su bane, ba wai dan ba ku taɓa ji ba, amma na tabbata yadda suka fito yanzu muka ji su ya canza maka tunanin yadda kake tsammani da haka ne ko ba haka ba? To ne shi ake nufi. Kuma duk ayar Alƙur'ani wannan kaɗan ne, kaɗan jiddan daga cikin ayoyin da Allah maɗauki ya ƙarrara tauhidi a cikin Alƙur'ani. Ku ɗau Ƙur'ani ku riƙa karantawa, ku rabu da waƙe-waƙe, waƙe-waƙe, waƙe-waƙe. Allah bai umarce mu da waƙe-waƙe ba. Allah ya gaya mana ma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma allamnahu shi'r wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya masa waƙa ba, kuma bata dace ma da shi bai a ce shi mawaƙi ne. Da ku a zauna ana ta waƙe waƙe, wai a ce waƙe na yaban wane da yaban wane shine addini. Wannan ba shi bane aka kawo mu a duniya don me mu karanta Alƙur'ani. Duk falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata kalma da mutum zai faɗa wadda ta kai wadda Allah madauki ya faɗa a cikin Alƙur'ani wajen darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bauta Allah ake bautawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon mu. Dama abin da fi da muka mana da ambata maganar malam ne, ko da yake dai ko kaɗan ne za mu koma ciki. Za mu tashi inda yake cewa wa min al-adillati al-aqliyati ala dhalika ma shahadahu al-ibadu bi absarihim min qadim az-zamani wa hadithihi. Ko kuma manta inda muke na to Yana kawo mana dalilai ne na hankali aiko akan tabbatar da cancantar Allah ga abauta masa shi kadai. Sai ce to daga cikin dalilai na hankali akan wannan abu dai shine ma shahadahu ibadu, abin da bayi suka shaida da kansu, bi absarihim, da idanunsu, min qadimiz zamani wa hadithihi, tun da daddan zamani da sabon zamani na zamanin yanzu, na me? Min al-ikrami, na girmamawa, li ahli tauhidi, ga mabiya tauhidi. Duk masu tauhidi mun ga Allah na girmama su, ko wannan mun yi magana da ma ba. Wal ihanati wal uqubati, da wulakantawa da uquba, li ahli shirki, ga masu shirka. Wa ma dhaka illa li anna at-tauhid ja'alahu Allah musilan ila kulli khair. Ba wani abu ne yasa wannan dalilin ba, ko ba wani abu ne yasa haka ba, dalilin haka shine saboda shi tauhidi, Allah ya sanya tauhidi ya zama musilan, shine abin da zai kai ka ila kulli khairi, duk alherin da kake so to ka kama tauhidi, Allah zai baka shi. Dafi'an li kulli sharri, kuma tauhidi shine mai tunkuɗewa duk wani sharri daga kanka, sharrin nan diniyin wa duniyawiyin, na addini ko kuma na duniya. Wa ja'ala shirka bihi wal kufra, Allah kuma ya sanya shirka da shi da kafirce masa sababan lil uqubati diniyati wad dunyawiyya. Allah madauki ya sanya shirka ita ce sababin duk wata uquba da za a yi mutum, uquba ta duniya, uquba ta addini, kowace ce. Wali hada, shi yasa idza zakara Allah ta'ala qasas ar-rusul ma'a umamil muti'in wal asin, idan Allah maɗaukaki ya ambaci kissar annabawa da manzanni tare da al'ummominsu, al'umma masu da'a da masu sabo, wa akhbara an uqubatil asin, ya kuma ba da labarin uqubar da za a yi wa masu abin nan saban Allah, wa najatar rusuli, da kuma tsiran manzanni, wa man tabi'ahum, da wanda ya bi su, duk wanda ya bi manzanni to zai tsira. Duk lokacin da Allah madauki ya faɗi wannan, in ya ce gashi wasu wani manzo ya zo, mutane wasu sun yi imani da shi sun tsira, wasu sun kafirce masa an halaka su, to a ƙarshe qala aqiba kulli qissati, a ƙarshen kowace kissa, musamman a suratu shu'ara, Allah zai ce inna fi dhalika la aya. Ko ba haka yi ba? To da Allah kowa ya je karanta suratu shu'ara karatun nutsuwa, ya ji kissoshin da Allah madauke faɗa cikin Alƙur'ani. A ƙarshe kowace zai ce inna fi dhalika la aya, ai la ibra, abin lura, yu'tabaru biha, ya'tabiru biha al-mu'tabiruna, faya'lamuna anna tauhidahu huwa al-mujibu lin-najah. Sai su san cewa tauhidin Allah shine abin da ke sababba mutum ya tsira, wa tarkahu, barinsa kuma, huwa al-mujibu lil halak, shine abin da ke wajabta mutum ya halaka. Fa hadhihi min al-adillati al-kibar al-aqliyyati an-naqliyyati ad-dallati ala hadha al-asl al-azim. Waɗannan su ne dalilai na hankali da na nasi waɗanda suke nuni akan wannan asali na tauhidi babba. Wa qad akthara Allahu minha, Allah ya yawaita faɗin waɗannan, fi kitabihi, a littafinsa, wa sarrafaha, ya jujjuya su, wa nawwa'aha, ya zo da nau'i nau'i nasu, li yahya man hayya an bayyinatin, domin mai rayuwa ya rayu akan hujja, wa yahlika man yahlik man halaka an bayyana, domin mai halaka ya halaka shi ma bisa hujja. Falahul hamdu washukru wathana'u. Don haka yabo ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, dukkan abin da za a faɗa na kalmomi na yabo ga Allah subhanahu ta'ala, duk Allah ne ya cancance su. Muna fata Allah maɗaukaki ya ƙara tabbatar da mu akan tauhidi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu rasu mu bar wannan duniya akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and